Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Yau na kawo muku wani littafi mai suna Saurayina Ne Sila, wanda Yarima Shahid Madubi ya rubuta, wanda ni AS Yarima zan karanta muku. Saurayina Ne Sila, babi na farko zuwa ƙarshe. Wallahi ka cuce ni, ka yaudare ni, ka ci amanar ƙauna da soyayyar da muka ɗauki tsawon lokaci muna yi tare. Ilimina da tarbiyyata da kamun kaina da na daɗe ina yi ya tashi a banza. Allah zai saka mun bisa abin da ka yi min, Shahid. Ta ƙarashe maganan tare da yin kuka mai shiga zuciyar mai saurare. Don Allah ki yi haƙuri, ki tsaya ki saurare ni, Bunayya. Wallahi ban yi hakan da wata manufa ba, so da ƙaunar da nake miki ne ya ja min haka da kuma sharrin shaiɗan. Ba wani shaiɗan, ai kai ne ba wani sharrin shaiɗan, ai kai ne babban shaiɗanin saboda ka bi son zuciyarka. Ba yanda ban yi da kai ba akan ka yi haƙuri har mu yi aure, amma ka ƙi hakan. Ka zama azzalumi, Shahid. Tana gama faɗa ta ɗauki jakarta ta nufi hanyar fita. Da sauri Shahid ya zo ya tare ta ya ce, "Ki tsaya ki saurare ni, Bunayya, domin mu samu mafita. Ciki nawa ne kuma ina son kayana." Tsaki Bunayya ta yi ta ce, "Malam, matsa min a ƙofa in wuce." Ƙin matsawa Shahid ya yi, ganin haka ne ya sa Bunayya ta ɗauki wani kwalban Maltina ta buga mishi a kai. Ƙara ya saki, ba ta tsaya ma ta juyo ba ta ga abin da ya faru ba. Da sauri ta bar gidan domin hankalinta baya jikinta. Tana tunanin yadda za ta tunkari iyayenta da wannan mummunar zancen mara daɗin ji. Jini ke ta zuba daga kan Shahid da dafe gurin. Jini ke ta zuba a kan Shahid tare da dafe gurin. Duk irin halin da yake ciki bai damu ba abin da Bunayya ta yi mai ba. Shi dai fatarsa kar iyayen Bunayya su fasa aurensu don cikin da ya yi ma 'yarsu. Kiran abokinsa Ridwan ya yi a waya, ba tare da ɓata lokaci ba Ridwan ya zo gidan. Samun Shahid da ya yi jini ya wanke masa fuska. A firgice ya ce, "Me ya same ka haka, Shahid?" Ajiyar numfashi ya yi ya ce, "Ka bar wannan maganar, Ridwan, yanzu ina cikin damuwar da ya fi wannan ciwon zafi. In taƙaice maka, Bunayya ce ta buga min kwalba a kai." A tsorace Ridwan ya ce, "Bunayya fa ka ce? Garin yaya hakan ta faru?" "Sharrin shaiɗan ne ya shiga tsakaninmu da ita har na yi mata ciki. Yanzu haka tana cikin wata 2 domin ɗazu muka dawo daga asibiti likita ya tabbatar mana da hakan. Na yi na yi ta tsaya ta saurare ni ta ƙi, hakan ne ya kai mu da har ta ɗauki kwalba ta buga min a kai." Salati tare da mamaki Ridwan ya fara yi ya ce, "Shahid, me yasa ka kasa haƙuri ku yi aure? Ga shi yau saura sati 2 aurenka da Bunayya. Ka biye ma son zuciyarka, to ga shi nan ta kai ka ta baro. Yanzu da wani ido za ka kalli iyayenta? Abin da ya sa kenan na kira ka domin ka bani mafita. Abu na farko shi ne ka je gidanku ka shaida wa iyayenka dukkan abin da ya faru. Kar ka ɓoye masu komai, sannan sai ku shirya ku je gidan su Bunayya. Ka shaida ma iyayenta cikin da take ɗauke da shi naka ne, za ka amshe su hannu bibbiyu. Wannan shi ne abin da za ka yi yanzu, Shahid." "Insha Allahu, yanzu zan shirya na je gida na sanar da su halin da ake ciki." Nan suka yi sallama da Ridwan akan sai sun yi waya anjima. Alhaji Umar yana zaune a falo yana kallon labaran rana, ya ji ƙaran kuka na tashi daga cikin ɗaki. Hakan ne ya sa ya yi saurin shiga cikin ɗakin, ya tarar da Hajiya Zulaiha na dukan Bunayya har ta kai ga ta danne ta a ƙasa tana ta dukanta. Alhaji Umar saurin finciko Hajiya Zulaiha ya yi daga jikin Bunayya ya ce, "Haba Hajiya Zulaiha, so kike ki kashe min ita? Ai gwamma in kashe ta, kowa ya huta da baƙin cikinta, Alhaji." "Wai me ta yi miki ne haka, Hajiya?" Hajiya Zulaiha ta miƙa masa takardar hannunta. Miƙa masa takardar hannunta ta yi, ya amsa yana gama karantawa, ya fara ambaton sunayen Allah. Falon ne ya fara juya ma Alhaji Umar, don haka ya yi saurin jingina daga bangon ɗakin tare da ajiyar zuciya mai zafi ya ce, "Ciki, ciki Bunayya, Wa ya miki ciki? Cikin rikicewa da fargaba da damuwa Bunayya ta ce, Sha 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 Shahid ne. Dukkansu suka haɗa baki a tare suka ce, Shahid? I, shi ne Abba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un suke ta maimaitawa. Alhaji Umar ya umarci Hajiya Zulaiha da ta zauna, sannan ya kira sunan Bunayya da ke zaune a ƙasa tana ta faman zubar da hawaye. Ya ce, zan ba ku labari akan abin da ya faru da ni shekara 32 da suka wuce. Tabbas wannan abin da ya faru da ‘yata Bunayya ni ne silan faruwan haka, domin ni ma na yi ma wata budurwata mai suna Maryam ciki. Maryam ‘yar malami ne, sun ba ta tarbiyya da ilimi daidai gwargwado. Hakan ya sa na ji ina son ta, har gidansu suka ce na turo magabatana. Ba tare da ɓata lokaci ba aka sa mana ranar aurenmu. Lokacin da aka yi wata 2 da sa mana rana, na umarci Maryam da ta zo mu je shopping plaza domin in yi mata siyayya. Ba ta yi min musu ba, ta bi ni. Bayan mun gama siyayyar ne muka ɗauki hanyar komawa gida. Kawai sai na ce mata za mu biya gidan da za mu zauna in mun yi aure ta gani. Maryam ta amince mun, ko da muka je gidan ta yaba da tsarin gidan sosai. Har mun zo za mu fita, kawai na ji shaiɗan ya bijiro min da sha'awarta, na kasa haƙura. Nan na dinga mata magiya har na shawo kanta ta yarda. Bayan wata 3 da faruwan abin, Maryam ta tashi babu lafiya, iyayenta suka ɗauke ta zuwa asibiti. A nan likita ya faɗa ma iyayenta tana ɗauke da ciki har na wata 3 da kwanaki. Iyayenta sun rikice sosai, cikin ɓacin rai suka dawo gida. A nan iyayenta suka tambaye ta wanda ya mata, ta ce ni ne. Cikin tashin hankali suka aika aka kira ni tare da iyayena. A nan aka yi sulhu akan sai ta haihu za a yi mana aure. Tun daga lokacin na daina zuwa gidan su Maryam har iyayenta suka fahimci haka. Wata rana ta zo har gida tana kuka ta ce, me yasa ka guje ni Shahid? Na ce mata ta yi haƙuri ni ba zan iya auren ki ni me yasa ka guje ni Umar? Na ce ta yi haƙuri ni ba zan iya auren ki ba yanzu, amma idan kin haihu zan amshi abin da kika haifa. Cikin ɗimaucewa Maryam ta ce, tabbas yau na ƙara tabbatarwa da cewa maza mayaudara ne. Duk ina kulawar da kake bani, duk ka manta da daɗaɗɗen kalaman da kake min. Ka ce daga ni babu wata, ashe duk ba haka ba ne ba. Lallai ina kira da 'yan mata, duk sanda kike ma saurayinki, kar ki yarda wata mu'amala ta shiga tsakaninku, ko taɓa hannunki ne kar ki yarda ya yi, domin yayin da ya samu biyan buƙatarsa zai guje ki, ke da banza ɗaya kuke. Yau gashi Umar ya juya min baya, duk ta dalilin saurayina ne sila rugujewar rayuwata da rasa budurcina. Tana gama magana ta fita daga gidan tana kuka. Kai tsaye gidan ƙawarta ta je ta faɗa mata dukkan abin da Umar ya yi mata. Ƙawar tata ta ba ta shawara da su je asibiti su zubar da cikin. Ba su ɓata wani lokaci ba suka je asibitin. A nan suka ba likita kuɗi mai tarin yawa. Bayan ya shiga da Maryam ɗakin zubar da cikin ne ya yi mata duk abin da ya kamata. Can bayan wasu awanni sai ga likita ya fito yake shaida ma ƙawarta cewa Maryam Allah ya yi mata rasuwa. A firgice ƙawar ta ce, na shiga uku. Tana kuka ta tafi gida, ta tafi gidan su Maryam ta shaida ma iyayenta abin da ya faru. Kuka sosai inna mahaifiyar Maryama ta yi tare da Allah ya ji ƙanta da rahama. Amin. An zauna an yi sulhu da iyayen Shahid, in Bunayya ta haihu za a yi musu aure. Nan suka nemi yafiyar junansu tare da yi ma juna fatan alkhairi. Alhaji Umar ya je gurin su iyayen Maryam ya nemi iyayenta su yafe masa. Malam ya yafe masa tare da ƙara yi masa nasiha akan a ƙara bin duniya a sannu. Alhaji Umar ya ɗauki kuɗi mai yawa ya ba su tare da yi masu sallama. Alhamdulillah, a nan marubuci Yarima Shahid Madubi ya kawo na ƙarshen littafi mai ɗimbin faɗakarwa ga 'yan mata da su kan samarin. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Duk mai son ƙarin bayani Ko wata ba da shawara zai iya tuntuɓan wannan namba 080 30 70 45 70. Sai mun ji ku, mun gode.